إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال تعالى: ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. Allah madaukin sarki ya ce bayan ya tabbatar da cewa shi ya halittu, shi ya halicci sammai da kasai a cikin kwana 6, sannan ya daidaita akan al'arshi, yana rufe dare da yini, yana neman shi da gaggawa. Rana da wata da taurari ya hore su da umarninsa, suna amfanin bayi. Ku saurara, halitta da al'amari duka na Allah ne wanda albarkokinsa suka yawaita. To bayan Allah ya faɗi wa'annan ayyuka nashi wanda suka ƙunshi tauhidin rububiyya, sannan ya yi magana akan tauhidul asma'i was sifat, yanzu kuma sai ya juyo yana magana akan tauhidin uluhiyya. Da wannan ne za mu gano kashe-kashen tauhidi da Ahlus sunna suke magana ba wani abu ba ne bako, ba wani abu ba ne sabo. A cikin Alkur'ani ne mai girma aka samu wa'annan kashe-kashe, kamar yadda maganar Larabci ta hanyar tatabbu wal istiqra, ta hanyar bibiya aka gano maganar Larabci tana ginuwa ne kan abubuwa guda uku: ismun wa fi'lun wa harf. Duk masanin harshen Larabci ya san haka. Larabawa ko masana harshen Larabci suna kasa maganganun Larabawa da wa'annan abubuwa guda uku: ismun wa fi'lun wa harf. Ta haka aka gano cewa maganar Larabci ba ta wuce wa'annan abubuwa ɗin guda uku. Duk lokacin da kaga magana a zube ta zo ko a tsarin waƙa ta zo, in dai harshen Larabci ne, to za ka ga bai wuce wa'annan abubuwa ɗin guda uku: suna, aiki, harafi. To haka kuma an gano wannan ne ta hanyar tatabbu wal istiqra. An bibiyi maganganun Larabawa da suke zube da maganganunsu da suka yi masu tsari suka wakance su, sai aka ga dukkanin maganganun Larabawa sun kasu kashi uku ne kawai: ko dai ga suna, ko ka ga fi'ili, ko kuma ka ga harafi. Wa'annan su ne kashe-kashen maganganun Larabawa. To haka abun yake a kashe-kashen tauhidi. An bibi Alkur'ani aka ga cewa maganar Larabawa gaba ɗaya, maganar tauhidi a cikin Qur'ani ya kasu kashi uku ne: ko dai tauhidin rububiyya, ko uluhiyya, ko al'asma wa sifat. Kuma za ka ga wannan kashe-kashe a fili a cikin karatunka na Alkur'ani. Yanzu ɗauki sura farko a cikin Qur'ani, Alhamdulillah rabbil alamin. Wannan aya ta farko ta ƙunshi kashen tauhidi gaba ɗaya. Alhamdulillah, kalmar lillah, daga nan aka samu tauhidin uluhiyya. Rabbil alamin, daga nan aka samu tauhidin abin nan rububiyya. Ar-rahman ar-rahim, tauhidul asma' wa sifat. In ka ga dama kuma daga alhamdulillahi, kalmar lillahi, kana fitar da tauhidin uluhiyya da tauhidin al'asma wa sifat. Sannan rabbil alamin tauhidin rububiyya. Haka ar-rahman ar-rahim tauhid al-asma wa sifat. Maliki yawmiddin tauhid al-asma wa sifat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tauhidin uluhiyya. Haka ƙarshen alqur'ani zaka samu qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wanda wannan dukkan shi tauhidin al-asma wa sifat ne. A cikin sura da ke bima wannan, qul a'udhu bi rabbil falaq, rabbi tauhidin rububiyya ne. Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Tun daga cewa a'udhu bi rabbil falaq zaka fitar da tauhidin rububiyya da uluhiyya a cikin wannan. Haka kul a'udhu rabbin nas tauhidin rububiyya ne. Malikin nas tauhidin uluhiyya ne. Ilahin nas tauhidin uluhiyya. Haka zaka iya samun wata aya guda a cikin Qur'ani ita kaɗai ta haɗe duk wannan kason. Tana cikin suratu Maryam, inda Allah ke cewa rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Aya guda ce a cikin suratu Maryam, amma ta ƙunshi dukkanin kashe-kashen tauhidin nan da muka ambata. Rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma tauhid rububiyya, fa'budhu wastabir li'ibadati tauhid uluhiyya, hal ta'lamu lahu samiyya, wannan kuma tauhidin al-asma was sifat. To shine abin da Allah ya a nan, ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin. Wannan jumla gaba ɗai tauhidin rububiyya ne, kada ta Allah da bautar shi, kada ta Allah da ayyukansa. Cewar Allah thumma stawa ala al-arsh, shi kuma tauhidin al-asma wa sifat ne. Nan da ya zo ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadi, shi kuma tauhidin uluhiyya ne. To kaga kashe-kashen na tauhidi ga su wurare daban-daban na Alkur'ani mai girma, a cikin Alkur'ani mai girma. Ta haka ba kage ba ne, ba bidi'a ba ce, ba wani bakon abu ba ne, ba wani sabon abu ba ne Ahlus sunna suka zo da shi. Abu ne wanda ke cikin Qur'ani. Yadda aka gano cewa maganar Larabawa alkalamu shine ismun wa fi'lun wa harfun, an gano wannan ta hanyar bibiyar maganganun Larabawa. Haka ta hanyar bibiyar Alkur'ani a gano tauhidi yana da wa'annan kaso da muka ambata. Cewar Allah cikin wannan aya ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, umurni ne, shiryarwa ce Allah yake yi wa bayinsa, yana umarninsu da cewa ud'u rabbakum, ku kira Ubangijinku, wato ku bauta ma Ubangijinku, tadarruan, kuna masu kankan da kai, wa khufiya, kuna masu ɓoye kiran. Innahu la yuhibbul mu'tadi, shi Allah baya son masu ƙetare iyaka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada kuma ku yi barna a cikin ƙasa bayan gyaranta. Wad'uhu khawfan wa tama'a, ku kira ubangijin kuna masu bautar shi tsakanin tsoro da kwaɗayi. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lalle haƙiƙa rahamar Ubangiji tana kusa da masu kyautatawa. Wa'annan ayoyi guda biyu sun ƙunshi abin da muka ji.
Kira zuwa ga tauhidin uluhiyya, kira zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, wanda akan wannan ne Allah ya halitta, dan a bauta masa ne ya halitta, dan a bauta masa ne ya aiko manzanni, ya saukar da littattafai, dan a bauta masa ne ya yi duniya da lahira. Ba kamar yadda mutane suke faɗa ba, ce an yi duniya da lahira dan annabi. Kuskure ne, ƙarya ce. Kuma duniya da lahira kam an yi su don tauhidi, don kaɗaita Allah da bauta. Allah ya halittu, ya yi duniya, ya yi lahira, ya yi aljanna, ya yi wuta, ya shar'anta jihadi domin tauhidi, domin kaɗai tashi da bauta. To shine Allah ke umarni da wannan a cikin wa'annan ayoyi. Cewar da Allah ya yi a cikin wannan aya tadarru'an, kamar da muka ji, yana nufin kankan da kai, a bauta ma Allah, a kira shi wajen addu'a ana kankan da kai. Khufiya kuma yana nufin asirce. Sannan cewa da Allah ya yi al-mu'tadin, innahu la yuhibbul mu'tadin. Al-mu'tadin, malaman tafsiri sun fassara su da abubuwa guda biyu. Sun ce al-mu'tadina, lalle shi baya son masu ƙetar iyaka. Sai suka ce ƙetar iyaka fi du'a'i, ƙetar iyaka a cikin addu'a, wanda wannan yana da fuskoki guda uku. Ana ƙetar iyaka a wajen addu'a ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko, a yi mummunar addu'a ga muminai. Duk wanda ya ma musulmi wata mummunar addu'a, to ya ƙetare iyaka. Allah kuma bai son masu ƙetare iyaka. Fuska ta biyu a wajen ma'anar ƙetare iyaka cikin addu'a shi ne mutum ya roƙi matsayin da bai yiwuwa ya same shi. Kama ka ce, ya Allah, ka sa in zama annabi manzo. Kai awwa, har za ka zama annabi manzo? Matsayi ne wanda ba a roƙon Allah shi. Wani mutum ba zai ce ma Allah, ya Allah, ina roƙonka in zama annabi manzo ba. To wanda ya roƙi Allah ya ce, ya Allah, ka sa ni in zama annabi manzo, ya shiga cikin al-mu'tadina, wa'inda Allah ke cewa game da su, innahu la yuhibbul mu'tadin. Lalle hakika shi Allah baya sa masu ƙetare iyaka. Haka yana cikin ƙetare iyaka mujawazatul ma'muri bihi, mutum ya ƙetare iyaka, ya wuce gona da iri, ya wuce inda aka aje shi, ya wuce inda aka bashi umarni, ko ya fiye da yadda aka ce yayi. Kaga bid'a kenan a cikin addini da kuma ayyukan sabo duk sun shiga cikin ƙetare iyaka cikin umarnin da aka ba mutum. An ce mutum ya bauta ma Allah, kada ya bid'a. In ya bid'a, ya saba ma wannan aya, ya shiga cikin wannan aya. An ce kada a yi ƙarya, kada a yi giba, kada a yi, kada a yi, kada a yi. An faɗi abubuwa da yawa da Allah hana a yi, wanda ya yi su ya ƙetare iyaka. To duk wannan yana shiga cikin ma'anar innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah bai son masu ƙetare iyaka. Masu ƙetare iyaka wajen yin mummunar addu'a ga muminai, masu ƙetare iyaka wajen roƙon abin da ba su cancance shi ba, masu ƙetare iyaka a wajen wuce gona da iri cikin abin da aka ce su yi. Haka Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala ya kawo. Ko kuma cikin abin da ƙetare iyaka yake nufi a cikin addu'a, yin mummunar addu'a ga muminai, roƙon abin da mutum bai cancance shi ba. Abu na uku shine ɗaga murya wajen addu'a. Mutum na addu'a, ya Allah ka bamu, ya Allah muna su, ya Allah, ya Allah. To wannan na cikin ƙetare iyaka cikin addu'a. Sannan ƙetare iyaka cikin umarnin da aka bayar, shi ma wannan na shiga cikin ƙetare iyaka, kamar da Ibn al-Jauzi rahimahullah ta'ala ya ambaci wannan a cikin tafsirinsa Zadul Masir. Amma cewa da Allah madaukin sarki yayi a nan, wala tufsidu fil ard, kada ku yi barna a cikin ƙasa. Barna a cikin ƙasa tana kasancewa da abubuwa daban-daban. Duk wanda aka yi, an yi barna a cikin ƙasa. Da haka Ibn al-Jauzi sai tattaro duk tafsirin da malamai suka yi ma wannan aya, wala tufsidu fil ardi, duk ya haɗo su har suka kai abubuwa guda biyar ko shidda. Na farkonsu, barna a cikin ƙasa da yin kafirci. Na biyu ɗinsu, barna a cikin ƙasa da yin zalunci. Na uku ɗinsu, barna a cikin ƙasa da yin ayyukan asha, ayyukan sabo. Na huɗu ɗinsu, barna a cikin ƙasa da yin abubuwan da ke kawo fari su hana ruwan sama.
Na biyar ɗinsu, barna a cikin ƙasa da ƙaryatar da an ta hanyar ƙaryatar da annaba da manzanni. Na shida ɗinsu, barna a cikin ƙasa ta hanyar zubar da jina ne. To wannan duka ayan nan tana ɗaukar wa'annan fasarori. Kada ku yi kafirci yana ɗaukar ma'anar ka ku yi barna. Barnar da Allah ce kada ku yi a cikin ƙasa yana ɗaukar kada ku yi kafirci, kada ku yi zalunci, kada ku yi ayyukan sabo, kada kuma ku yi ayyukan da za su kawo fari su hana saukar ruwan sama, kada kuma ku karyata da manzanni, kada kuma ku dinga ayyukan ta'addanci, kuna kashe mutane, kuna zubar da jini. Duk wa'annan abubuwa din sun shiga cikin ma'anar wala tufsidu fil ard. Aka ga abin da makarantu a can baya game da munafukai da Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Kaga bannar da suka yi, ƙaryata da manzala da suke yi ne a ɓoye, ita aka kira fasadi. To da haka kafirci fasadi ne a cikin ƙasa, zalunci fasadi ne a cikin ƙasa, ayyukan sabo gaba ɗai fasadi ne a cikin ƙasa, yin abin da zai hana samun ruwan sama kamar tauye ma'auni, kamar rashin hukunci da abin da Allah ya saukar a ɓangaren shugabanni da sauran mutane gaba ɗai. Haka ƙaryata da manzanni, ƙaryata da gaskiya, haka zubar da jini, ayyukan fasadi. Da haka Allah ya ce innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. Kaga kenan fashi da makami ya shiga cikin fasadi, zubar da jini ya shiga cikin fasadi, haka ayyukan ashe duka, sata, zina da sauran ayyukan kaba'irori gaba ɗayansu duk sun shiga cikin ma'anar wala tufsidu fil ardi. Da haka kalmar wala tufsidu fil ardi kalma ce mai faɗi. Wa'annan abubuwan da muka ambata na kafirci da zalunci da sabon Allah da ayyukan da za su hana saukar ruwan sama da ƙaryatar da gaskiya da ƙaryatar da manzanni da zubar da jini da sauran ayyukan asha duk sun shiga cikin ma'anar wala tufsidu fil ardi. Sai Allah ya ce ba'da islahiha, bayan gyara ƙasar. Domin yin barna bayan gyara ya fi komi muni. Gara a yi barna kafin gyara, amma idan aka yi gyara sannan aka yi barna to ta fi muni. Da haka ya ce ba'da islahiha, bayan an gyara ƙasar. Kaga yanzu aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gyaran ƙasa ne, to saba masa bata ƙasa ne. To wannan ya yi muni da saban da aka yi kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma duk inda aka yi shari'ar Allah, aka tsaye da dokoki, aka tsaye da haddoda, to saban Allah a wurin bayan hakan ya fi muni, ya fi illa. Kamar munan a jihar Zamfara an aiwatar da shari'ar musulunci, an kaddamar da ita, an samar da kotuna, kuma kotuna sun tsaye da haddoda. An yi haddin zina a jihar Zamfara ta hanyar yin bulala, an yi haddin sata ta hanyar yanke hannu, an yi haddin shan giya ta hanyar yin bulala, an yi haddin kazafi ta hanyar bulala da sauran haddoda. An yi hukunci da littafin Allah da sunnan manzon Allah. Alƙalai a kotu sun ce ƙala Allahu ƙala rasuluhu, sun yanke hukunci da shari'ar Allah. To barna a cikin jihar Zamfara bayan gyaranta ya fi muni, ya fi illa akan wani wuri da ba irin hakan ba. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a. Sannan Allah sake maimaita abin da ya buɗe ayar da shi, yace wad'uhu, ku bauta ma Allah ko ku roƙe shi. Duk wannan na shiga cikin ma'anar wad'uhu. Khawfan, kuna masu jin tsoro na hukumar Allah, kuna roƙon Allah kuna masu jin tsoron hukumar Allah. Wa tama'an, kuna ko masu fata ta samun ladar Allah. To wayannan su ne fikafikai na bauta Allah guda biyu wanda suke daidai da fikafikan tsuntsu. Yadda tsuntsu in fiffike guda ya samu matsala to bai hira, bai iya tashi da guda. To haka bautar Allah take da fikafikai guda biyu.
Kamar yadda Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala ya yi bayanin wannan a cikin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace ibada tana da fikafikai guda biyu kamar yadda tsuntsu yake da fikafikai guda biyu. Yadda fiffike guda bai hira sai biyu, kuma biyu da sai sun daidaitu. To haka ibada da muke yi wa Allah ba ta karbuwa, ba ta kasancewa sai da waɗannan fikafikai guda biyu, fiffiken haufu da fiffiken raja'u. Kamar yadda Allah ya ce yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. To dole a samu wannan kuma su daidaitu. Ka bauta ma Allah kana mai tsoron ukubar Allah, kana mai tsoron azabar Allah, kana mai tsoron wutar Allah, kana ko mai kwaɗayin aljanna, kana mai kwaɗayin rahama da jin kan Allah. Ba a bauta Allah da tsaba so kawai, kamar yadda sufaye 'yan ɗariƙu suke faɗa. Su ba suna bauta Allah don fatar samun rahamar shi ba, ba kuma suna tsoron azabar shi ba. Su suna bauta Allah ne wai don so kawai. To wannan bata ne. Inda annaba da manzanni Allah ya siffanta su da cewa innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Ba wani mutum da ya sai kuma ya saba ma wannan manhaji, ya saba ma wannan ka'ida. Dole ka bauta ma Allah da wa'annan abubuwa din guda biyu. Kana bauta tsakanin tsoro da kuma kwaɗayi. Da wannan ne ibada take karbuwa, take inganta, ta inganta ta kuma karbu. Da haka nan Allah ya ba da umarni da yin haka, ya ce ud'uhu khawfan wa tama'an. Ku bauta ma Allah, ku roƙe shi tsakanin tsoro da kwaɗayi. Kuna tsoron hukuba, kuna fatan rahama. Ko kuma wad'uhu khawfan wa tama'a, ku roƙe shi kuna tsoron rashin karɓar addu'ar ku, kuna kuma fatar karɓarta. Sai zama khawfan, ko dai kuna tsoron hukuba shi, ko kuna tsoron rashin karɓar addu'ar ku. Tama'an, kuna kwaɗayin lada, ko kuma kuna jin tsoro, kuna kwaɗayin lada, kuna fatar a karɓa muku. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Lalle hakika rahmar Ubangiji tana kusa da masu kyautatawa. Duk wanda ya kyautata aiki to yana kusa da samun rahmar Allah. Cewa da malam, cewa da Allah ya a nan inna rahmatallahi, kaga rahmatallahi muannath ne, amma kuma sai Allah ya ce qaribun. Maimaki ya ce inna rahmatallahi qaribatun minal muhsinina, tunda rahama muannath ne, kama sai Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun. Me yasa ya ce qaribun maimaki ya ce qaribatun? Tunda ita rahama muannath ce, rahama nan mace ce. To sai aka ce jinkan Allah wanda mace ne, sai aka ce yana kusa maimakin tana kusa. To malaman tafsiri sun da malaman lugha sun yi maganganu daban-daban na cewa ai wannan ba matsala ba ce ƙwarai. Har a Sheikh Muhammad al-Amin Shingiti rahimahullah ta'ala ya kawo huskoki guda 10 na nuna cewa qaribun maimakon qaribatun abu ne wanda yana yiwuwa a harshen Larabci. Kuma za mu zo mu ji wannan ba tare da mun ambaci wa'yancan abubuwa guda 10 da shi a Sheikh a Shingiti rahimahullah ta'ala ya faɗa ba. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir ya ce a wajen tafsirin wa'yannan ayoyi guda biyu a cikin suratu Al-A'raf aya ta 55 zuwa da 6, wa'yannan ayoyi biyu da muka ji, sai Ibn Kathir ya ce wajen tafsirin su arshada subhanahu wa ta'ala ibadahu ila du'aihi. Yace Allah madaukakin sarki ya shiryar da bayan shi zuwa ga roƙon shi, allazi huwa salahuhum fi dunyahum wa ukhrahum, wanda roƙon Allah shine salahi, shine abin da yake tsaye da rayuwar mutane duniya da lahira. Faqala ta'ala, Sai Allah madaukin sarki ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Qila ma'anahu tadhallulan wastikanatin. Ku roki Allah tadarruan, kuna masu kankan da kai, wa khufiya, kuma kuna roƙon shi a ɓoye. Kama ƙala, kama yadda Allah ya ce a wata surar: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخفية ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Kaga wannan aya ta fassara muna ma'anar khufiya, dan a cikinta da Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka, tadarruan, kana mai kankan da kai, wa khufiya, kuma ka ambace shi a ɓoye. Sai ce wa dunal jahri min alqawli bil ghudu wal asal, ka kira shi kuma ƙasa da bayyanarwa safe da yamma. Wala takun min al ghafilin, kada ka kuskura ka zama cikin raukanannu. To wannan shine umarnin Allah, in za a yi addu'a a roƙe shi ana ƙanƙan da kai, sannan ana asirtawa. وفي الصحيحين عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: رفع الناس أصواتهم بالدعاء، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، اربعوا على أنفسكم، فإنكم لا تدعون أصم ولا غائبا، فإن الذي تدعونه سميع قريب. An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda. Qala rafa'a an-nasu aswatahum, ya ce mutane su daga sautin su suna roƙon Allah, biddu'a, suna yin addu'a. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa ma kanku, ku daina daga murya kuna roƙon Allah da ƙarfi. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, domin ku ba ku kiran wanda yake kurma, ba ku kuma kiran wanda baya nan. Kurma ke daga ma murya don ya ji in bebe ne ko in yana da ƙarancin ji. Haka wanda baya nan yana nesa, shi ake ɗaga wa murya. Fa innal ladhi tad'una, amma shi wanda kuke roƙo, sami'un qarib, sami'un qarib, mai ji ne kuma kusa yake. Da haka ba sai kun ɗaga murya wajen roƙon shi, wajen yin addu'a ba. Kaga wannan hadisi fassara ne ga waccan aya. Hadisi na cikin Bukhari, yana cikin Muslim, kuma yana cikin Musnad na Imam Ahmad. وقال ابن جريج عن عطاء الخراساني عن ابن عباس في قوله تضرعا وخفية. ابن جريج يا رويتو دغ عطاء الخراساني، عطاء الخراساني يا رويتو دغ عبد الله بن عباس. عبد الله بن عباس yana fassara wannan jumla tadarruan wa khufiya. Qala as-sir, sai ce khufiya yana nufin ɓoye, a asirce. وقال ابن جريج وقال ابن جرير تضرعا تذللا واستكانة لطاعته. ابن جرير الطبري shi kuma ya ce abin da ake nufi da tadarru'an shine tadhallulan wastikanatin li ibadati, a kankan da kai wajen yi ma Allah da'a. Wa khufiyatan yaqulu bi khushu'il qulub. Khufiya kuma yana nufin cikin natsuwar zuciya, cikin natsuwar zukata. Wa sihhatul yaqin bi wahdaniyatihi wa rububiyyatihi fima bainakum wa bainahu, la jiharan wala mira'a wala mira'atan. Khufiya yana nufin cikin natsuwar zukata da kuma ingantaccen yaƙini da ɗayantuwar Allah da kuma rububiyarsa tsakaninku da shi ubangijin naku, ba tare da bayyanarwa ba, ba kuma riya. Kada ku yi don a ji a gani ko don a yaba, ku roƙi Allah a ɓoye. Da za mu ji yadda magabata salafus salih suka kasance wajen roƙon Allah. Mutum ya yi ibada yana kusa da kai baka san yana yi ba. Ba irin mu ba yau, kaga mutum na ta ibada amma yana so a san yana yi. Wani ma sai riƙe calbi, yana jan calbi, yana kuma mummur da baki dan aji cewa shi mai zikiri ne, shi mai ambata Allah ne. Wani ma zikiri zai yi, ya fi yana bin layi layi, yana ihu, yana ɗaga murya. To baka ke roƙon Allah ba.
Haka ake ambaton kuma Allah ba. Inda aka ce a ɗaga murya, to a ɗaga murya inda aka ce a ɗaga murya da yin zikiri, kamar wajen talbiya. Kaga talbiya ba ɓoye ake yin ta ba, ya talbiya ɗaga murya ake yi: Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Saboda annabi ya ce afdalul hajj al hajj wa thajj, mafificin aikin hajji shine wanda aka ta daga murya da yin talbiya, sannan kuma aka yi yanka na hadaya, aka zubar da jini. To ne su ne muhimman ayyukan aikin hajji. To a wajen aikin hajji za a daga murya da yin talbiya. Haka wajen jihadi Allah ya umarni a daga murya, ya umarni a mace Allah. Bayan salloli da annabi na daga murya in ya gama sallah, yana sallama: "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah." Sai daga murya: "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram." Sai biyo da sauran azkaru da ya koyar da mu wanda ake yi bayan sallah. To da annabi na yin su da daga murya. To amma yayi haka ne dan koyarwa, da sahabbai suka iya sai ya koma yana yi a ɓoye, a asirce. Haka sauran duk addu'o'in da za mu yi ɓoye ake yin su, ba bayyana ba. To wannan umarni yana da matuƙar muhimmanci mu kula da shi, mu kira Allah, mu roki Allah, mu yi zikirin Allah akan sunnan manzan Allah a ɓoye, a asirce, sai inda shari'a ta umarce mu da mu bayyanar. To da haka za mu ji yadda salaf suka kasance suna roƙon Allah saboda bin umarnin wannan aya. وقال عبد الله بن المبارك عن المبارك بن فضالة عن الحسن. عبد الله بن المبارك يا رويتو دقا المبارك ابن فضالة. المبارك ابن فضالة يا كربو دقا حسن البصري. قال حسن البصري ياتي: إن كان الرجل لقد جمع القرآن وما يشعر به الناس. حسن البصري ياتي mutum ya kasance a lokacin salaf yana haddace ƙur'ani amma mutane ba su sani ba. Mutum ya zama alaramma, ya haddace ƙur'ani amma ba wanda ya sani. Ba mu yanzu da in mun zama alaramomi sai mun kira walima, kowa ya shaidi mun haddace ƙur'ani, har ai mutum lakabin alaramma. Dama salaf sun kasance ɗaya daga cikinsu yana haddace ƙur'ani ba wanda ya san ma ya haddace ƙur'anin, saboda bin umarnin Allah na cewa a ɓoye a cikin wannan aya. Wa in kana rajulu laqad faqaha al-fiqh al-kathir wa ma yash'uru bihi an-nas. Mutum ma zai zama malami, ya je ya karatu, ya zama malamin fiqhu babba, amma ba wanda ya san shi malami ne. Ya yi karatu, ya san kowace irin matsala, ya san abin da malamai suka faɗa akan matsalar, ya kuma san dalilan wannan matsalar. Ya zama malami gogagge, ƙwararre, fitacce, amma ba zai bari a sani ba. Ko wannan magana gaskiya ce. Haka don haka Imamu Shafi'i ya ce, wallahi na yi fatar a ce ilimi na da Allah ya bani, wanda na faɗa na karantar da mutane da wanda na rubuta ya zama littafai, na yi fata a ce ilimi ya kai ga mutane duk sun san shi, sun amfana da shi, amma kuma ba a san cewa daga waje na yake ba. Ya ce wala na yi fata a ce haka. Jiko Imamu Shafi'i ɗaya ne daga cikin manyan malamai guda huɗu da suka shahara a duniya. Shi ne na uku ɗinsu. Imamu Abu Hanifa na farkonsu, Imamu Malik na biyunsu, Imamu Shafi'i shi ne na uku ɗinsu, Imamu Ahmad bin Hanbal shi ne na hudunsu. Amma Imamu Shafi'i cewa ya yi, wallahi na yi fatar a ce ilimina da na karantar da mutane ta hanyar magana ko rubutu, na yi fata a ce ya isa ga kowa, amma kuma ba a san cewa ni na karantar da shi ba. Na yi fata haka. Kaga saɓaninmu mu a yau, so muke mu yi fice, a ce malam wane, malam wane, har ma so muke a ce ga wata matsala wadda ba a fara jin ta ga kowa ba sai ga malam wane.
Ta masu salaf ba haka suke ba. Tunda dai Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roki ubangijin kuna masu kankan da kai kuna boyewa, sai suka ɗauki har ilimi ya shiga, su karantar da ilimi, su koyi ilimi, su karantar da shi ba ma tare da an san cewa su suka karantar da shi ba. Wa in kana ar-rajulu la yusalli as-salata at-tawila fi baytihi wa indahu az-zuwar wa ma yash'uruna bihi. Wa in kana ar-rajulu la yusalli as-salata at-tawila, kuma cikin salaf akwai wanda zai yi sallah mai tsawo fi baitihi, a cikin gidan shi, ya yi sallar dare, nafilar dare, qiyamul laili a cikin gidanai, wa indahu zuwar, alhali yana da baki da suka kawo mai ziyara suka kwana gidanai, wa ma yash'uruna bihi, amma ba san yayi ba. Ya saukar da baki a gidan shi, kuma wataƙila ɗakin shi da yake kwana cikin ɗakin ya saukar da su. In sun kwanta suna bacci sai tashi ya sallar dare, suna nan suna min shari, shi kuma yana sallah ba sani ba. Ya raya dare, su tashi suka kamar da shi suka kwana wuri guda, alhali suna bacci ya tashi ya yi sallar dare. Kai, akwai wanda zai zauna yana karatun Qur'ani ko yana zikiri, yana kuka, hawaye suna zubowa, sai ɗauko kyalle yana gogewa, ce kai, mura tana da zahi. Yana cewa mura tana da zahi, yana dan ya ɗauke hankali wanda ke kusa da shi, ta hawaye na mura ne ba na tsoron Allah ba ne, don guje mariya hawaye ke zubarwa. In ka lura da hawayen suna zuba, sai ce kai, mura na da zahi. Kaga ce mura na da zahi, abe ce yayi mura ba, kuma gaskiya da mura na da zahi, gaskiya ya faɗi ta maso yake ɗauke hankalinka kada ka fahimci hawayen na tsoron Allah ne, don guje mariya. To irin wa'annan misalai suna nan da yawa. ولقد أدركنا أقواما ما كان على الأرض من عمل يقدرون أن يعملوه في السر فيكون علانية أبدا. كما حسن البصري يتي ولقد أدركنا أقواما، من رزق متاني، cikin su akwai sahabbai, akwai tabi'ai, ma kana ala al-ardi min amalin yaqdiruna alai an ya'maluhu fi sirr, ba wani aiki a duniya da yake yiwuwa su yi shi a ɓoye sannan kuma su yi shi a bayyane. Duk aikin da zai yiwu a yi shi ɓoye, ba su yadda su yi shi a bayyane saboda guje mariya. Walaƙad kana almuslimuna yajtahiduna fi du'a, ko musulmi sun kasance suna ƙoƙari a cikin addu'a, suna ƙoƙarin yin addu'a, wa ma yusma'u lahum saut, amma ba jin sautin kowa, kowa na yi ɓoye. In kana illa hamsan bainahum wa bain rabbihim, kawai sai dai ka dinga jin dan murmushin sauti can kasa kasa tsakaninsu da ubangijinsu, ba mai ji suke faɗa. Wa zalika anna Allah ta'ala ya qulu, wannan ku ya faru ne saboda cewa Allah ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku roki Allah Ubangijinku kuna masu kankan da kai, kuna masu ɓoyewa, domin lalle hakika shi Allah baya son masu ƙetare iyaka. Wa zalika anna Allah dhakara abdan salihan radiya alaihi radiya fi'lahu faqal idh nada rabbahu nida'an khafiya. Domin Allah ya ambaci bawansa nagari wanda ya yarda da aikinsa, sai Allah ya ce idh nada rabbahu nida'an khafiya. Ka tuna lokacin da Annabi Zakariya ya kira ubangijinsa a ɓoye, kira na ɓoye, kira na asirce. Kun ga daga wannan za ku gano kurakuran da mutanenmu da dama suke wajen addu'a. Yanzu kalli abin da ke faruwa a Makka. Je wajen ɗawafi, je wajen Safa da Marwa, ka ga yadda mutane suke yaya suna yayace wuri. Allahumma inna baitaka hada, inna baitaka, haka zaka ji ana ta hayaniya. A zo wajen Ka'aba, rungume Ka'aba, ana kuka, ana addu'a, ana daga murya, ana dawafi, ana daga murya, ana Safa da Marwa, ana daga murya. Ranar Arafa, jiya da ake lulluɓe dutsen Arfa, ana ta addu'a, kowa na daga murya. Wanda wannan ba daidai ba ne. Da sun san ma'anar wannan ayar ba su yi haka ba. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. To haka za ga wasu ma A cikin masallatai yana addu'a, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah ka bani kaza, Allah yana yi, kowa na ji. To addu'a cikin ladubbanta akwai abin da wannan aya ta kunsa, shine yi sannu a hankali. وقال ابن جريج يكره رفع الصوت والنداء والصياح في الدعاء. ابن جريج ya ce an karanta daga murya, an karanta daga murya da hayaniya a cikin addu'a. Wa yu'maru bit tadarru'i wal istikana, ana umarni da kankan da kai. ثم روى عن عطاء الخراساني عن ابن عباس في قوله إنه لا يحب المعتدين. Sannan ya ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas ya fassara innahu la yuhibbul mu'tadin. Abdullahi ibn Abbas ya ce fi du'a'i wa ghairi fi du'a'i wala fi ghairihi. Allah bai son ƙetare iyaka a cikin addu'a, haka bai son ƙetare iyaka a wani abu wanda ba addu'a ba. Duk ƙetare iyaka dai Allah bai son ta a cikin addu'a ce ko a wani abu na aiki ko magana. Wa qala Abu Mizlaj, wa qala Abu Mizlaz Mizliz innahu la yuhibbul mu'tadin. Shi kuma ya ce abin da ake nufi da innahu la yuhibbul mu'tadin cikin fuskokin tafsirin wannan, ai la yus'alu manazil al-anbiya, ba a roƙon Allah matsayin annabta, kamar yadda suke irin wannan kuskure ta ce Allah ba shi mulki irin mulki Annabi Suleiman. Kai awwa, mulkin da Allah ya ce in shi kai Annabi Suleiman ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, kai kuma ka zo ka ce Allah baka irin wannan mulkin. Haka irin kuskuren da mutane suke ce Allah dan daraja annabawa, Allah ka ba mu daraja masu daraja, Allah ka ba mu albarka masu albarka. Ya Allah zai haka ya ɗauki kayan wani kuma ya baka kai? Kai da yi aikin samun albarka yadda su wasu kai suka samu, kai ma ka samu albarka. Amma ka ce Allah baka albarka masu albarka, ai ba dai ko duniya ka ɗauki kayan wani ka baka, haka ba maka ba ai daidai ba. Balle albarkar da Allah ya ba wasu saboda sun yi aiki na gari, ka roki Allah ka ce kuma ya baka irin ta. A'a, yi dai aikin albarka ka samu albarka. وقال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله: حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا شعبة عن زياد بن مخراق قال سمعت أبا عباية عن مولى لسعد أن سعدا سمع ابنا له يدعو وهو يقول. سعد كن ابن أبي وقاص كو سعد بن معاذ، أما أنا في دوكر ابن Waqqas ne, Allah ya kara masa yadda. Ya ji ɗansa na addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka aljannata wa na'imaha wa istibraqiha wa nahwan min dhalika wa a'udhu bika minan nar wa salasiliha wa aghlaliha. Ya ji ɗansa na wannan addu'a yana cewa ya Allah, ina roƙonka aljanna, ina roƙonka ni'imar aljanna, ina roƙonka tufafin alhariri na aljanna, da dai irin wa'annan ya dinga ƙirƙirga abin da yake buƙata cikin aljanna. Ya kuma ce ya Allah, ina neman tsarinka daga wuta da maruruwan wuta da ƙuƙumman wuta. Faƙala laqad sa'alta Allah khairan kathira. Sai Sa'ad ya ce ma ɗansa, lalle ko ka roki Allah alkhairi mai yawa, wa ta'awwazta billahi min sharrin kathir, ka kuma nemi tsarin Allah daga sharri mai yawa. Sai dai ka sani, wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ni na ji manzo Allah na cewa innahu sayakunu aqwa, innahu sayakunu qaumun ya'taduna fi du'a. Naji manzon Allah na cewa za a samu mutane nan gaba waɗanda suke ƙetar iyaka wajen addu'a. Wa qara hadhihi al-aya, sai karanta wannan aya, wato ya karanta ma ɗansa wannan aya. Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ubangijinku ya ce ku roki Ubangijinku kuna masu kankan da kai, kuna masu ɓoyewa, lallai Allah baya so masu ƙetar iyaka. Taka wannan addu'a taka ƙetar iyaka ce. Don me zaka ce ma Allah ya baka aljanna da ni'imarta da tufafinta da kazanta da kazanta, ya tsare ka daga wuta da maruruwanta da kukummanta? Don me? Wa inna bihasbika an taqul, ay ya ishe ka kawai ka ce Allahumma inni as'aluka aljanna wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal. Ya isa ka ce ya Allah, ina roƙonka aljanna Ina roƙonka duk abin da ke kusantar da mutum zuwa ga aljanna, ya zama dalilin shiga shi aljanna, na magana ko na aiki. Wa a'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilaha min qawlin wa amal. Ina kuma neman tsarin ka daga wuta da duk abin da ke kaiwa zuwa ga wuta na magana ko na aiki. In kai haka ya ishe ka. Rawahu Abu Dawud min hadisi Shu'ba. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi daga hadisin Shu'ba. عن الزناد بن عن زياد بن مخراق عن أبي نعامة عن ابن لسعد عن سعد فذكره. Sai kawo shi da wannan isnadi, wallahu alam. Kuma wannan isnadi na Abu Dawuda isnadi ne ingantacce. Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi mai lamba 1480. وقال الإمام أحمد: حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة أخبرنا الجريري عن أبي نعامة أن عبد الله بن مغفل سمع ابنه يقول. Sannan kuma Imam Ahmad ya fitar da wani hadisi a cikin Musnad da wannan isnadi. Shi ma Abdullahi ibn al-Mughaffal, wanda ɗaya ne daga cikin sahabbai, sami'a ibnahu yaqulu, shi ma ya taɓa jin ɗansa na addu'a yana cewa: Allahumma inni as'aluka al-qasr al-abyad an yamin al-jannati idza dakhaltuha. Yace: ya Allah, ina roƙonka farin bene a cikin aljanna dama da mashigata. Ya Allah, ka shigar da ni aljanna, to ka bani farin bene a gefen dama na. Faƙala, sai Abdullahi ibn Mughaffal ya ce ma ɗansa: ya bunai, ya kai ɗana, salillah aljannata, kai dai ka roƙi Allah aljanna. Magana farin bene a hannun dama ko jan bene ko wata kala, kai dai roƙi Allah kawai ce baka aljanna. Wa'uz bihi minan nar, ka kuma roƙi Allah ya kare ka daga wuta. Kaka za kana lissahin maruruwan wuta ko kumman wuta, a'a, kaka za kana lissahin abin da ke cikin wutar. Nemi Allah tsari. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, domin ni na ji manzo Allah na cewa sai yakunu qaumun ya'taduna bid-du'a wa tuhur. Manzo Allah ya ce na ji manzo Allah na cewa za a samu wasu mutane nan gaba da suke ƙetare iyaka wajen addu'a, su kuma ƙetare iyaka wajen tsalki, shine ɓannan ruwa. Ku dubi yanzu da muke arwalla a wajen honhu, mu ce buɗe kan honhu, kafin ya gama arwalla ya bata bokiti biyu. To annabi ya ce za a samu mutanen da suke ɓannan ruwa, kuma yin ɓannan ruwa bidi'a ne, yana cikin bidi'o'in khawarijawa. Shi yasa zo cikin hadisi ingantacce aka siffanta mana siffar ruwan da annabi ke arwalla da su. Yana arwalla da mudu ɗaya, irin wannan kofi da muke fitar da zakka da kai da shi, da guda yake arwalla. Wani lokaci ma sai ya raba su gida uku, kashi 2 bisa 3 zai arwalla da su. In zai wanka da mudu 4 yake wanka zuwa mudu 5. To ba a son ƙetare iyaka wajen arwalla, ita ce ɓannan ruwa. Haka ba son ƙetare iyaka wajen addu'a. Shi ma wannan hadisi Albani ya inganta shi a cikin sunan, a cikin Sahih Sunan Abi Dawud da kuma Sahih Sunan Ibn Majah. Wa hakaza rawahu Ibn Majah an Abi Bakr bin Abi Shayba an Affan bihi, wa akhrajahu Abu Dawud an Musa ibn Iyafa Ibaya الحنفي البصري، وهو إسناد حسن لا بأس به والله أعلم. Ibn Kathir ya ce isnadin ingantacce ne, kuma ka Albani ya tabbatar. To kun ga abin da muke ji na addu'o'i a wajen kunuti wanda limamai suke yi a yau, shi ba ku ƙetar iyaka a ciki. Musamman ko wani makarancin Qur'ani ɗan ƙasar Misira ya yi kunuti wata shahara, kuma alarmominmu a yau suna koyi da wannan mutum. Cikin addu'o'in da yake cikin kunuti sai ce: Allahumma taqabbal salatana wa ruku'ana wa sujudana wa du'a'ana. Wannan duk yana cikin tayar ƙetare iyaka. In ka ce Allahumma taqabbal du'a'ana ya isa, in ka ce Allahumma taqabbal salatana ya isa, amma mun kawo ruku'u, mun kawo sujada, In ka ce Allah ka bi sallan mu, ruku'un ya shiga, sujadar ta shiga, tsayar ta shiga, zaman ya shiga, dagowa daga ruku'u daga sujada duk sun shiga. Amma sai ka kana lissafa ma Allah. Kamar yanzu kai da ka ce Allah ba ni kyakkyawar mata saliha, ya isa. Kaka ce doguwa, hora, mai ilimi, mahaddace Qur'ani. Da ka ce ya Allah ka bani mata ta gari, ya isa. Bare maka lissafa ma Allah tsawonta, horinta, kyanta, gora hancinta, haba. A tu'allimuna Allah bi dinikum. Yanzu kana gwada ma Allah abin da zai yi. Faɗi kawai saliha, abu ne ma ya samu. To da haka a kiyaye ta'addanci cikin addu'a, ba daidai ba ne. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Masha Allah, barakallah. Allah ya amfanar da mu abin da muka ci. A kafin mu rufe, akwai wasu tambayoyi da muka samu daga shafinmu na yanar gizo. Daga cikin wani dan uwa na son a malam ya ba su fatawa kan cewa tun da yanzu ana sallar tarawih a gida tare da mata, shaidan liman ya ce amin, ya halasta su ma matan su a ya ce ya kai ƙarshen Fatiha, ya kamata su ma mata su ce amin a bayyane?
Mata ana buƙatar sirranta al'amura a wajensu. Da haka idan liman ya ce amin, mata ba su ɗaga murya su ce amin kamar maza. Domin annabi ya ce idan liman ma ya yi sahu, sai dai su mashi taɓi. Ya ce tasbihi na maza ne, taɓi na mata ne. To da haka cewa amin bayan liman da ɗaga murya ya keɓanci maza banda mata. Su su ce amin a ɓoye, a asirce.
Ya ce ya kasance yana da buƙatar ya dinga tsawaita karatu a sallar tarawihi ko nafiloli na dare dai gaba ɗaya. To amma bai da wani abu mai yawa da ya haddace na Alƙur'ani mai girma, ko ya samu ya buɗe waya ko ya ɗauki mushaf ya karanta?
Babu laifi yin sallar dare da Alƙur'ani, amma ita waya malamai sun ce ba a samun ladar da ake samu in an ɗauki Ƙur'ani. Amma ɗaukar waya yana halatta, ka ɗauki waya da aka loda ma Ƙur'ani kana dubawa. Amma malamai sun ce karanta Ƙur'ani ta hanyar takardun shi wannan ya fi lada bisa karanta shi ta hanyar waya. Amma tun ɗaukar Ƙur'ani ya halatta, ɗaukar waya ma ya halatta, za ka babu laifi, kuma ma za ta fi sauƙi na riƙawa bisa ga shi Alƙur'anin. Kuma tana iya sa cikin aljihu a yi ruku'u cikakke, a yi sujada cikakka, kuma za ta taimaka wajen ɗora hannun dama kan na hagu ba tare da wata wahala mai yawa ba. Haka dai a dunkule na halatta a ɗauki Ƙur'ani a cikin sallar tarawihi ko tahajjud, babu laifi, saboda ya tabbata an samu wani ‘yantaccen bawan Aisha, Allah ya kara mata yadda, yana mata sallar dare tare da ƙur'anin shi riƙe ga hannu. Bismillah.
Masha Allah, barakallah. Da kuma haka za mu dasa aya a wannan tafsirar Alkur'ani mai girma na yau, wanda babban limamin masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa a cikin wannan wata mai tarin albarka da Ramadan. Tafsirin da ke gudana ke bance daidai da umarnin shugabanni na a yi hakan a matsayin wani mataki daga matakan da hukumomi ke ɗauka na daƙile yaɗuwar wannan cuta da ke fama da ita ta corona. Da fatar Allah ya muna kariya. A kafin mu yi sallama, a tuna ana iya kallon wannan tafsiri kai tsaye lokacin da yake gudana ta a BYJ TV a shafin suna Facebook da ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2:30 na rana. Sannan kuma a tashar talabijin ta Gamji ana sanya wannan tafsiri da ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na safe. Sai talabijin ta Farin Wata da kan sa wannan tafsiri su ma a kullum ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 1 na dare. Da fatar za a kasance da waɗannan kafofi da amfana. Amadu Malam da ɗaukacin abokan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke cewa wassalamu alaikum.